Daga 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 muna cikin arewa da baitoci. Kaduna na yi waƙa ta rediyo, Katsina na yi waƙa ta rediyo, Abuja na yi waƙa ta rediyo, Abuja na yi waƙa ta rediyo, a Yola na yi waƙa ta rediyo. Yau zane tsallaka ne Kanon Dabo, Arewa Rediyo zan je hira. Hayya kai. Eh, Arewa Rediyo zalla Hausa, tashar mata kware ba karya ba. 93.1 Arewa na da manyan mitoci.
Madalla mai sauraro, barkan ka da jimirin kasancewa da mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM tare da ni Binta Abdullahi Fulani. Mai sauraro, yanzu agogon mai na cewa ƙarfe 8:10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai da ƙarfe 7:10 agogon GMT da kuma Ghana. Yanzu kai tsaye za mu je ga filinmu na Daka da Waje a wannan rana, inda a filin Daka da Waje za mu tattauna tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim, kuma za mu tattauna shi musamman ma akan batun harkoki na kirkire-kirkire na da kuma fasahar zamani a musamman ma arewacin Najeriya, da wasu irin ci gaban da aka ɗauko tun daga baya waɗanda yanzu a iya cewa ba a ɗora a kansu ba, da kuma irin hanyoyi ma da za a bi domin ganin an samu ingantuwa da kuma ci gaba, musamman ma ta hanyar fasahar zamani. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to masha Allah. To da farko dai a injiniya, za mu so mu fara da kai mana ɗan takaitaccen bayani akan wani taro da kuka yi dangane da batun fasahar zamani amma a jihar Jigawa. Shin menene abin da ya ji hankalinku ko ku dacewa yin taron, kuma menene musabbabin shirya wannan taro?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan wani taro ne kamar yadda kika faɗa, Jigawa Innovation Summit, wanda shine irinsa na farko da zan iya cewa a Jigawa, duk da ban da labarin wani Innovation Summit da aka yi a arewa wanda ya kai wannan armashi da kuma nuna himma da nunawar gwamnati cewa tana ɗauki gabaran za ta kawo wani ci gaba ko wani canji wanda zai dace da zamani a harkar fasahohin zamani. Duk da ita dai Jigawa ita ce ta ɗauki wato wata hanya wacce tun 2004, lokacin tun shekarar 2004, lokacin gwamnatin gwamna Saminu Turaki, duk da shi yana gani yana cin gwamnoni masu hazaƙar kawo sabbin abubuwa domin su dace da zamani, ko ma in ce su dace da zamani mai zuwa.
shekarar 2004,
Don wani abubuwan da ya kawo da wannan zamanin suka dace da zamanin nan na corona, wanda aka shiga wato lockdown, aka yi wato killace mutane a cikin gida, ya zamanto kasuwanci sai e-commerce, karatu sai virtual, wani abu makamancin haka. To da a ce wannan ci gaban da gwamnatin Saminu Turaki ta ɗauko da shi ita ma ta ɗore, da Allah ne ya san irin ci gaban da za a yi a ce bayan kuma su an samu continuity, an so har wannan lokacin ana ta ci gaba koda da kaɗan da kaɗan ne.
Da a ce an ɗora da
An ɗora daga abin da suka fara, duk da ya fara samun tasgaro ne tun daga ita kanta gwamnatin da ta kirkiro abu. To da a ce ta ci gaba bata karya shi ba, kuma ko in ce bata salwantar da shi ga gwamnatin tarayya da kuma ta kamar Galaxy, kin ga ai ita salwantar da ita aka yi ga gwamnatin tarayya.
Galaxy?
Galaxy ITT shine wato wata fasaha ta satellite earth station, wacce ta hanyar satellite ake samun internet service, a samu broadband wanda za a tura har ƙauyuka daga tauraron ɗan adam, a jojjona wasu na'urori ko da a ƙauye ne, a sa VSAT wanda zai iya kawo internet service duk ƙauyancin ƙauye za a iya shiga, ko daji ne, ana kafa wannan ɗan farantin mai kama da na satellite da muke yin kallon TV da shi, za a samu internet service a duk abin da aka ga dama da shi. Wanda kuma za ka ga non-governmental organizations da yawa yanzu suna shiga ƙauyuka su sa VSAT ɗin nan fa su yi ayyukansu, wanda mu ma da mun fara wannan, da tuni ƙauyuka za a iya wato yaɗa harkokin sadarwa, ya zamanto harkar noman nan an zamanantar da ita, an yi digitalizing ɗinta, ya zamanto manoma suna da wato access da internet, suna amfani da wayoyinsu domin su wato su tallar abin da suke, su tallata hajarsu. Kamar yadda ake ta noman nan, mutane suna ta tsoron shiga ma daji.
saboda tsoron, saboda rashin tsaro ko na makamancin haka. Za ku iya yan ƙauye wanda suke can cikin ƙauye za su iya haɗa wani kasuwancin noma wanda mutum yana daga gidan shi ma zai dinga ganin abin da ake mishi. Ya zamanto an cire wannan tsoron na shiga daji da wani abu makamancin haka. Amma kash, sai aka samu cewa mu wato arewacin Najeriya musamman babu wato wani haɗin kai da yake tsakanin gwamnatoci. Misali a ce Jigawa da Kano, sai ga wata alaƙa ta siyasa ta sa kusan kowanne gwamna ma dai arewacin Najeriya ba shiri da kowanne gwamna, balle ma a ce Kano da Jigawa za su iya haɗa kai a ce wannan ci gaba da aka samu tun lokacin gwamna Saminu Turaki, a ce sun haɗa kai da Kano, duk wannan abubuwan na fasaha. Misali a ce ita kanta Galaxy din, banda ma Galaxy da take kawo internet services, akwai informatics ta Kazaure wanda aka je aka yi ta a Kazaure, duk da an fara samun ci gaba a lokacin har yan kudu ma, Lagos da kike gani daga Jigawa suka kwaikwayi digital transformation, tunanin yadda za su ci gaba ta hanyar fasahohin zamani. Lokacin daga kudu, dan da ana zaton saboda Jigawa ƙauye ce ma a lokacin ana ganin rashin ci gaban Jigawa, sabuwar state ce da sauransu, ana ganin zai wuya ma 'yan wasu gurare daga nesa kamar kudancin Najeriya a ce za su shigo informatics, a ce su koyi harkar ICT. Amma kan ki ce me wannan, an sun fara tururuwa sun cika Jigawa, wanda daga baya bayan abubuwan sun fara karyewa ake tunanin ma a buɗe branch din informatics a cikin Kano. Kuma wannan tunani ne mai kyau. Kamar lokacin ina jin Dr. Kiri ne lokacin yana rector a makarantar, sun fara wannan tunanin a kawo branch din informatics ta Jigawa, a kawo ta Kano. Irin dabarun da sauran states na kudu suke, a tattara, a yi harnessing din potentials din da ake da su, yadda suke tattara potentials ɗinsu a Lagos, kowa ya haƙura da san zuciyar shi, a tsaya a gina wata state wacce idan wannan abin ya ginu a wannan santar zai wato zai malala sauran states ɗin. To kamar misali a ce informatics tana da branch ko ma head office ɗinta a ce a Kano yake, gwamnonin arewa sun haɗa kansu sun gina ta, ko ba iyaka Najeriya ba, har sauran African countries za su ringa shigowa domin su lashi irin wannan albarkatun na ita kanta misali Galaxy din da informatics. Sai kiga Kano ta zama, ko in ce Kano da Jigawa a tare sun haɗu sun bi irin tattalin arziki, hanyar tattalin arziki, gaban tattalin arzikin da kamar Singapore ta bi. Tunda a lokacin shi gwamna Saminu Turaki yawancin al'amuransa wanda ya shafi digital transformation daga Singapore yake gano su. So yana bibiyar ya kulla wata alaka da su, wani international relationship amma tsakanin state da kuma Singapore da wata ƙasa kenan da ƙasar ƙetare. To sai ya zamanto gwamnatin Najeriya sai ta farka ta gano a'a, ai ga wani ci gaba a wata state da ba a taba zato ba, wanda kuma Najeriya ce ya kamata a ce a gabaki ɗayanta take wannan ci gaba. To maimakon a ce federal government ta zo ta kwafa ita ma, ko kuma ta ɗauko Jigawa State, a ce Jigawa ta zo ta zama partner in progress wanda za a yada abin nan ya shiga gaba ɗaya ya kulla yarjejeniya da Singapore ko da sauran ƙasashen da suke da irin wannan ci gaban, sai kawai aka ciro gaba ɗaya ci gaban Jigawan, ko in ce tushen asalin ci gaban Jigawan, sai aka ɗauko shi aka ce to yanzu ya zama na federal government.
ƙasa. Yarjejeniya Aka danka gwamnatin
tarayya. Gwamnatin tarayya. Duk da mu dai a matsayin mu na 'yan Jigawa kuma har da mu professionals da muke cikin harkar ICT din, ba mu san wata yarjejeniya da aka yi ta menene wato share ɗin Jigawa a cikin wannan abun ba. Mutane da za ka ji me ribar da Jigawa za ta samu da cewa an karya nata digital transformation din an mai da shi federal government. To gaskiya dai ba da wasu bayanai, musamman na san za a samu bayanai, amma ba wasu bayanai da aka buɗe wanda su al'umman da suke da wannan alhakin za su fahimci cewa me yasa aka cire wannan abun aka mai da shi federal, kuma me yasa ya aka yi duk karya mana tattalin arziki da ya, saboda zan iya cewa karya tattalin arziki. Yanzu Singapore a cikin index of economic freedom, Singapore ita ce ta ɗaya a duniya. Kuma mu lokacin Singapore Jigawa State take kwaikwaya. To imagine ko da Jigawa bata kai Singapore wajen tattalin arziki ba, to za ta zama kanwarta ko tana cikin kannanta. To da tuni wata Jigawa ko Jigawa da Kano za su iya zama su ne wato state da suka fi kowace state tattalin arziki a Najeriya. Tunda lokacin da aka fara ba da internet service through wannan Galaxy din, har federal government ana bawa internet service. Lokacin Jigawa ta je Abuja ta buɗe branch na Galaxy, Ta fara ba federal government parastatals, ministries ɗin nan.
Hukumomi da ma'aikatan gwamnati.
Hukumomi da ma'aikatan gwamnati suke samun internet service ta hanyar Galaxy ITT. In fact, har wasu ƙasashe ma na ƙetare, su Burkina Faso, akwai, I think ko Mali ne, an fara kai musu internet service daga Jigawa.
Na, amma to idan muka dawo ga taron da kuka yi, to shin da kuka gudanar taron kun yi da masu ruwa da tsaki ne domin ganin an dawo da waɗannan abubuwan koko?
Eh, alhamdulillah, an yi taro kuma taro ya yi armashi, kuma an samu masu ruwa da tsaki musamman daga ɓangaren gwamnati da state government kenan da federal.
Gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya.
Misali kin ga ma'aikatar National Information Technology Development Agency, NITDA, wacce take ƙarƙashin Malam Kashifu wanda yake jagorantar ta a ƙarƙashin Ministry of Communication and Digital Economy, sun ba da haɗin kai sosai wajen cewa a zo a tattauna, a zauna a ga da a ina Jigawa take, me ya karya wannan cigaba, ya za a kuma a ɗora daga inda aka baro kan hanya. To wannan da kuma sauran irin mutanen da suka amfana da karatu a informatics da kuma aiki a Galaxy din, wanda za ki ga yawancin parastatals in kika je, yawancin ma'aikatu in kika je za ki tar in ana neman waye, in kika nemi wane ne ke kula da information and communication technology na wannan ma'aikatar, za ki ga ko dai dan Jigawa ne ko kuma a Jigawa yayi karatun ICT. To wannan sai shi ne yasa muka yi tunanin a tattaro irin wayannan mutanen su ma su zo su shigo. Mun sami shigowar kamar misali Dr. Ruslan da yake Dubai, shi ma yana cikin wanda da suka yi sami irin wannan benefit din, kuma ya buɗe kamfani ma da yake wato harkokin ICT har a Dubai din yana harkokin shi, har a Najeriya yana aiki da su Baze University, yana da nashi kasuwancin da ya dace da zamani wanda yake wato kullum yake ƙara ya kwada. To irin su duk mun kira mun jawo hankalin su su zo su ma su zauna a tattauna da sauran matasa sosai wanda yan Jigawa din ne da wanda ma ba yan Jigawa ba suka amfani da irin wannan albarkatun.
Na kuma da kake bayani zaka ga kamar yadda kai bayani, kamar yadda aka so a ga an kirkire kamar irin makamancin wannan fasahohin a nan jihar Kano shekaru suka gabata, amma kuma al'amarin ya tattara. Shin menene zaka ce shine abin da ya janyo rashin samun nasarar nan, kuma ta yaya za a samu
So wato gaskiya a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau an kirkiri Kano ICT Park, I think, saboda za ki ga irin wannan history, muna da matsala a ɓangaren history ma.
Tarihi.
Tarihi. Sai ka shiga yanzu cikin internet kai ta browsing, kana neman ma information akan irin wannan abubuwan, sai ki rasa su saboda ba ma documentation. Kuma dama babu wata policy ko wani developmental plan akan irin wannan abubuwan tun lokacin da aka fara su. To na farko dai akwai rashin wato determination, a ce wato a ce muna da wani goal da muke so mu reach, burin da muke so mu ga state mu wato ta je wannan gurin, kuma an rubuta shi, an ajiye shi, ana bibiyar a ina aka tsaya, a ina aka kwana, kuma ta daga ina za a tashi.
wani buri da muke so mu cimma,
To a lokacin an kirkiri wato wani project na Kano ICT Park wanda ina jin Dr. Galadanci ne ya yi heading din wannan team din, har wannan sun ji.
A Kano aka yi wannan?
A Kano nan gidan Ado Bayero, Ado Bayero House ne ko wanda yake nan aka yi mai da shi Northwest. A nan shine Kano ICT Park. Da a yi Shi wato wannan gurin wani project ne aka kirkiro shi wanda ya yi kama da, zan iya cewa, Silicon Valley aka so a kirkiro ta Kano.
da ake yi a wurin?
Silicon Valley wato wani guri ne wanda za a iya cewa hub ne wanda duk masu fasahohi wanda suka dace da zamani, wanda suke da innovation wanda ya dace da ICT da wani abu makamancin haka, za a zaunar da su su yi kasuwancin su a nan, ana renon kasuwancin under wani, a ƙarƙashin wani wato wani yanayi mai kyau. Misali a ce babu matsalar wuta da ruwa da wani abubuwa da sauran
An dai samar musu dukkanin yanayin da suke
yanayin da suke buƙata, an samar da shi don a samu a yi saurin haɓaka wannan kasuwancin ya yaɗu a duniya ma gabaki ɗaya. To irin wannan abin aka so a yi dan an fitar da wato da kuɗaɗe, an fita ƙasashen waje, an je har Silicon Valley da take America, a yin ƙoƙarin gayyatar irin su Facebook ɗin nan da su Google. Da a lokacin wato zaka mutane da za su yi mamakin me yasa ma ake so a gayyato su, amma daga baya kan mutane da yawa da ya waye aikin ga an gano cewa da a ce sun zo Kano An zauna an kulla alakar wannan kasuwancin, to da Allah ne ya san irin bunƙasa tattalin arzikin da Kano za ta yi. Ita ma Jigawa da a ce a wannan dai kusan ɗan taƙin lokacin su ma zan iya cewa duk da Kano ma ita kanta a Jigawa ta fara kwaikwayo irin wannan abu. Duk da kanwa ce ya ce a wajen Jigawa, amma ba ma Kano ba, Lagos ma daga Jigawa ta fara ganin cewa ya kamata a ce su investing, su sa kuɗi, su a faɗaɗa harkar fasahohin zamani ɗin nan. Ita ce future, ita ce wato future ɗin makomar economy na gaba ɗaya ma ƙasa ba iyaka. To amma sai ya zamanto babu wani tsari, ba wani developmental plan, babu wani policy da yake wato guiding ɗin Jigawar da Kano akan wannan abun. Sai zamanto su ma kuma mu ma talakawan kuma ba mu dama mu san amfanin abun ba, rashin awareness.
Rashin wayar da kai.
Rashin wayar da kai. Mu ma talakawan a lokacin ba mu san amfanin wannan abun ba, saboda wani abu ne da za a iya cewa da yanzu misali Kano da Jigawa sun ɗore akan wannan tafiyar, to da sai sun fi kowace state tattalin arziki a halin da ake ciki yanzu.
Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM. Muna tattaunawa a filin ɗaka da waje tare da injiniya Mustapha Habu Ringim akan batun harkoki na kirkire-kirkire da kuma fasahar zamani. Zamu je ga ɓangaren mu na tallace-tallace, amma idan muka dawo injiniya zai yi mana bayani akan irin matakai da kuma hanyoyi da kamata a bi domin ganin an dawo da waɗannan abubuwan da kuma samun ci gaba, musamman ma ta hanyar fasahar zamani. Madalla mai sauraro, bar kama da dawowa. Kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM tare da ni Binta Abdullahi Fulani a filin ɗaka da waje, kuma muna tattaunawa da injiniya Mustapha Habu Ringim akan batu na harkokin kirkire-kirkire da kuma fasahar zamani. To injiniya, idan muka dawo, kamar yadda ka bayyana yadda aka ɗauko wasu hanyoyi da a ce an ɗore a kansu da tuni yanzu labarin da ba labarin da muke yanzu ba, kuma kamar yadda wasu da dama suke zargin cewa dama Najeriya ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da ake fuskanta shine rashin dorawa akan ko abin da gwamnatocin baya suka fara, ko kuma rashin ci gaba da wani abu, sai kaga an ɗauko hanya ana tafiya tiriyan tiriyan amma kuma ba a ɗorawa. Amma kuma baya ga wannan, wasu suna ganin cewa da a ce ma an mai da hankali akan wannan fasahar zamanin, da hatta matsalar rashin tsaro da ake kokawa da ita da za a samu damar maki da kuma hanyoyi na magancewa. Amma dai to yanzu wace shawara kake gani ko kuma waɗansu hanyoyi kake gani ya kamata a ce gwamnoni musamman ma na yankin arewa sun bi domin ganin ko an samu ci gaba, musamman ma a fannin fasahar zamani?
To alhamdulillah, wato kamar maganar rashin tsaro da kika faɗa da ya kamata a ce an sami solution, an sami mafita da amfani da fasahar zamani, a har yanzu dai ita kaɗai ce mafita.
Har yanzu.
Har yanzu babu wata mafita da ta rage a yi amfani da fasahar zamani a yi maganin rashin tsaro. Ɗaya daga cikin kuma mafitar bai wuce a ce wayar da kan jama'a ba.
Me yasa wayar da kan jama'a ke da muhimmanci?
Wayar da kan jama'a, wato bari in baki wani misali. Yanzu misali idan aka yi wani bako kamar wannan 'yan Zamfaran da ake cewa wasu sun zo daga Zamfara suna kidnapping a Kano a kai Zamfara ko makamancin haka, idan bako ya shigo unguwa ko 'yan mintuna yi ya fita, 'yan unguwar kadai in su kalle shi za su yi mai wani irin kallo da shi ma sai ya ji a jikin shi cewa ana so a san me ya zo yi. Idan kuma hakan bata faru ba, ya ƙara wasu mintunan da yawa, ko dai jami'in tsaro ya zo ya tambaye shi me yasa yake ya gan shi stranded, ya rasa inda zai je, ko kuma dan unguwa ko kuma tun unguwa ko kuma yaro ma zai iya tambayar shi, saboda yara ma tun a makaranta ana wayar musu da kan menene tsaro. So misali kamar yadda na baki misalin nan na bako, zai iya tafiya kuma daga baya a gano yayi wani abu. To ko dai a ga footage ɗinsa akan CCTV camera da take layin unguwar, ko kuma a gani akan CCTV camera wani gidan da ya bi ta gaban gidan, ko wata ko wani ginin wani wata kasuwar ko wani supermarket ko wani abu da ya bi ta kusa da shi. To ko kuma duk in hakan bata faru ba, ya shiga wani lungu da duk babu wayannan abubuwan, sai a samu wanda ya gan shi ya ce a tambaye shi ya yake. Dama akwai professionals inda suke wannan, su kuma yayi bayanin yadda fuskar mutumin take, shi kuma wannan professional din zai zana fuskar a hankali, yana mai bayanin yadda fuskar take har tana iya kaiwa a gano ya ina mutumin yake ta wannan fuskar, saboda akwai artificial intelligence a harkar surveillance yanzu. Idan aka kai wa kyamara wannan zanen ko hoton shi da aka ɗauka a CCTV, aka kai wani surveillance system ɗin, zai fito da duk guraren da ya zagaya a garin a ranar ko a wata ranar da ake zaton ma ya ƙara shigowa. To duk wannan irin tagomashi da fasahohin zamani suka kawo na harkar Tsaro da harkar tattalin arziki da harkar zamantakewa da jin daɗin rayuwar duniyar ma gaba ɗayanta da neman lahirar, duk harkokin fasahohin zamani sun kawo mana, amma mu mun yi fatali da su, muna tabin abin da muka gada na fasaha tun iyaye da kakanni, mun kasa ɗorawa a kai. To shi yasa in muka fara tafiya muka yi kamar muna ci gaba, sai mu dawo baya, saboda wa'incan matsalolin rashin wayar da kai da rashin kyakkyawan shugabanci wanda zai tsara mana roadmap, hanyar da ya kamata mu bi. To su yan uwanmu da suke zama a kudu tun daɗewa suka gano wannan matsalolin, kuma wasu abubuwa da yawa da suke ganowa ma daga arewan suke gani. Kamar wannan misalin da na buga na cigaban fasahohin zamani na Kano da Jigawa, lokacin da suke wannan tunanin Galaxy ITT da Informatics da Kano ICT Park, ba wani abu makamancin haka a Lagos. Amma kan ki ce mai wannan, yanzu Lagos ta yi nisan da wato ba ƙaramin wani aiki wai Kano za ta kafin mata kamo kafarta ba, tunda yanzu su suna ƙoƙarin gina wato ko unguwanni da suke da irin wannan smart systems din, ya zamanto duk abin da za a automatically za a iya gano shi, ko kuma in wani cigaba ne ake so a dora, akwai foundation da ake na cigaba na zamani wanda za a dora akan shi. To mu kuma za ki ga mu ba a states mu kamar irin Kano da Jigawa, surveillance system ɗin nan ya gagara. Ya zamanto a ce akwai duk inda ka motsa, kamar yadda ta bayani a wani program, Yadda za a bibi al'amuran al'umma.
Yadda za a riƙa bibiyan al'amuran al'umma.
Mutane fa da ke gani ko a ƙasashen da suka ci gaba ake ganin suna da tarbiyya ta wato ba sa irin wannan kidnapping da sauransu da dabanci da wani abubuwa, ba wai imani suka fi mu ba da Allah yasa suke da wannan tarbiyyar. A'a, tsoron da suke yi, duk motsin da suka yi sai an gani. To wannan sanin da duk motsin da kai, akwai wani mai gidana da yake faɗar a London ya je yana ƙoƙarin biyan wani kuɗi da dollars, ya koma gefe zai biya, sai yake ganin bari kar ya irga a cikin mutane, sai koma wani ɗan lungu kamar under staircase, wai zai irgo kuɗi kamar yadda muke a ɗan koma gefe a irgo kuɗi. Kawai sai ya ji na'urar kyamara tana gaya masa ya sani fa duk abin da yake ana kallonsa. Kawai sai ya saki jikin shi, sai ya gane ba wani gurin ɓuya a cikin London, dan mutane suna da tan ko kana ban ɗakin ka a London ana ganin ka a CCTV camera. Abinda mutane suke zargi kenan, saboda tsabar duk abin da ya faru in jami'an tsaro suka ga dama sai sun fito da shi. To duk wannan damammaki ne da fasahohin zamani suka zo da su, ko da harkokin wato patrol da su kansu jami'an tsaron suke Na sintiri.
sintiri.
Akwai abubuwa da yawa da suke taimaka musu na na'urorin zamani wanda za su saurin wato korar mara gaskiya in sun gani. Kamar wancan system da na faɗa, akwai pre-recorded voice da mai ko da a gidanka ne yanzu in ka sa surveillance system za ka iya sa kana baccinka, amma wani system ya detecting bako ya shigo, kuma ya tayar da kai daga bacci, ko kuma shi ya tsorata bakon ya gaya masa wato ana kallon ka, kai sauri ka bar gurin nan, in ba haka ba kama ka za a matsayin mara gaskiya, ko kuma a rubuta ma a cikin gari a ce duk abin da kaga da kake yi ana ganin ka, akwai kyamara tana ɗaukan ka, ba ka ga kyamarar ba fa, amma ana gaya ma kai a hankali, kyamarori suna ganin ka. To in kika ɗauko kuma harkar kasuwanci, sai wani innovation ake kamar innovation driving enterprises su ne suke ci yanzu. Ya zama to wani abu aka kirkiro ko aka gano wanda zai solve
samun ci gaba ta hanyar fasaha,
zai solve matsalar mutane, ya samu mafita, ya warware matsalolin mutane
ta fuskar kasuwanci.
Ta fuskar kasuwanci. To mu kuma ba mu gano wannan ba a ƙasar Hausa. Misali, yawanci kasuwancin mu wanda ya dace da kamar irin small and medium enterprises da muke Yawa, wanda kullun dai a ce misali ka buɗe provision store ko ka buɗe wani shopping mall ko wani abu kamar, duk kuɗin mutum sai kiga tunanin shi a iya nan ya ƙare, ko kuma a ta buɗe gidajen mai maimakon a zo a buɗe wani factory wanda zai ɗauke matasa daga kan titi ya ba su aikin yi.
ƙanana da matsakaita.
A sai a buɗe wani gidan mai ko ina tsilla tsilla tsilla, kuma gidajen man a zo a yi su dankara dankara, a danna kuɗi a wajen ginin kawai shi gidan man, wanda za ki ga duk wanda ke fita ƙasashen da suka ji gaba zai gaya miki cewa, ko kuma ke kanki in kina fita za ki ga gidan mai ba a mai wani ado na ku zo mu gani.
Ba ma zai ɗauki hankalinka cewa gidan mai ba ne. Amma mu a nan sai zama to masu kuɗin mu kamar sun mai da shi ko hanyar ɓoye kuɗi suka mai da shi. Yes, ana buƙatar masu kasuwanci a harkar mai, amma ba a ce kowa kuma ya raja. Mu kin san yadda muke kasuwancin a ƙasar Hausa, da an ga mutum ya taho da wani kasuwanci ya samu alkhairi a ciki, to wai kowa kuma sai ya zo ya ce shi ma irinsa zai. Yawanci ina mu'amala da kamar mu da muke wa installations, za ki ga wani sa'in ko suna tambayar me yake ci yanzu. Abinda ma yan kasuwan mu suke kenan yawanci, wanda suka waye kenan mu a cikin mu, kawai a dinga buga, su dinga buga waya tsakanin su, yaya alhaji ne, me yake ci yanzu? A ji a fitar da karo ne yake ci yanzu, shikenan sai kowa ya je ya danna kuɗi a karo, sai kuma karo ya karye, sai duk su karye. To shi yasa tattalin arzikin mu sai ya dinga kwangwa bakon baya, kwangwa bakon baya.
Na to mai sauraro, kana tare da Arewa Radio a filin ɗaka da waje, inda muke tattaunawa da Injiniya Habu Ringim akan batu na fasahar zamani. Amma kamar yadda na maka tambaya, injiniya, to yanzu shin mafita menene ya kamata a ce gwamnonin yankin Arewa sun fara, menene ya kamata a ce sun fara yi domin su fara kamo hanya? Tunda kamar yadda ka faɗa, dole sai an ɗauki tsawon lokaci kafin ma a ce za a kamo kafar jihar Lagos. Amma to da me ya kamata a fara, wani shimfiɗan ya kamata a ce sun fara yi yanzu?
To alhamdulillah, wato kamar yadda muka tattauna a wajen Jigawa Innovation Summit ɗin nan, ɗaya daga cikin abubuwan da muka gano zai zama mafita, tunda ni panel discussion din da na yi shine akan "Reinventing Jigawa's Digital Landscape: Fixing What is Broken".
Wato za a ƙara inganta.
Wato yadda za a ɗora tattalin arzikin Jigawa, kamar yadda ya ɗauko hanya ya karye, ta hanyar fasahohin zamani, a dawo a ɗora shi kamar yadda ake ɗorin Eh, a yi mai gyaran fuska.
kaya. Gyaran fuska.
To daga ƙarshe dai mu a namu panel discussion ɗin da muka yi, ni ne ya zama mai moderator a wannan discussion ɗin da aka yi, mun dai gano yawanci amsoshinmu na wannan matsalolin ba sa wuce cewa wato gyaran tarbiyyar matasanmu ma da farko.
Ta yaya? Gyaran tarbiyya ta yaya?
Yawa, kamar shine tura suke cewa mind settings, cewa a gyara tunani na matasanmu su ma san inda duniya ta sa gaba. Misali, duk da ba in kawo ɗayan wanda ya dace shi kuma da gwamnati, cewa ta bayar da yanayi mai kyau, enabling environment, wanda idan matasan can da aka gyara tunaninsu suka dawo suka fara tunkarar kasuwancin da ya dace da zamani, to cikin taƙi kaɗan, in suka sa ɗan abu kaɗan, sai su samu da yawa. Shine dama entrepreneurship wanda yake da ya dace da innovation. Kaɗan yi ɗan sa investment, ɗan kuɗin kaɗan kaɗan kawai, sai kuma ka ga ya zama abu da yawa. To abin da muka yi tunanin zai zama mana mafita shine ita dai a ɓangaren gwamnati ta samar da yanayi mai kyau, enabling environment, misali kamar Jigawa da Kano. Ai wato abin ka takaici ne a cewa yanzu a Jigawa da Kano da Sokoto da Zamfara da duk wannan states da suke arewacin Najeriya wai babu wutar lantarki, duk zafin ranar nan da Allah ya mana wato baiwa da shi. Wato sauran ƙasashen da suke kallon mu daga waje, shi yasa wani sa'in suke ma tsokanin mu ko su ce mu birai ne ko na abu makamancin haka, saboda komai Allah ya yi mana. Wannan sunlight din da muke da shi, wasu ƙasashen suna nan suna kukan dama su ne da shi. Saboda bai kamata a ce yanzu muna jiran wuta sai an koro ta daga Kainji Dam ko wani abu makamancin haka kafin wai ta zagaya arewacin Najeriya ba. Duk da shi ma Kainji Dam din arewacin Najeriya yake, amma wai water power generation plant ba ma shine babban solution din arewacin Najeriya ba a harkar electricity ba akan national grid. A'a, kamata ya zama decentralized ma, ya zama kusan kowanne ƙauyuka, cluster na ƙauyuka suna da wani mini grid, mini off grid solar power system wanda zai ringa ba su wuta. Misali, a ce iya cikin Kano kadai akwai wani power plant wanda zai ringa ba wa wuta ita kan shi. Yasa ai Lagos su suka gano wannan tun dadewa, suka bari su ba ma Lagos kadai ba, gaba ɗaya south west, south western states ɗin nan na kudu maso yamma, maso yamma, suka yi ƙoƙarin su tattara duk ƙarfin su, su yi harnessing duk wani potentials da suke da shi a yi power generation plant, sannan kuma su tattara duk abin da suke da shi a ƙarfafa harkar ICT. Duk wannan tunani ne na gaba nan gaba.
Duk mutumin da yake mulki ko yake da wata dama a duniya bai tunanin yaya waɗanda za su zo nan gaba za su ji daɗin rayuwa ba, ko da baya nan.
Amma zaka ga kamar yadda ka faɗa, a yankin kudu maso yamma zaka ga ba wai iya gwamnati kaɗai suke ba, ta 'yan kasuwanni su ma suna ba da gudunmawa a wannan fannin. Amma zaka ga mu nan babu wani ɗan kasuwan da daga ya ce shi ma bara yi tunanin kamar ko sola da dai sauransu, duk ba sa wannan tunanin. To me yasa? Shin ba kwa ba su shawarwari ne koko?
To, wato matsalolin namu suna da yawa, amma ɗaya daga cikin manyan matsalolin shine waccan da na faɗa cewa babu wayewar kai mu anan. Musamman akwai wayanda suke cewa eh, wayewar kan namu tana rasa wancan abin da muka faɗa, mentorship, cewa mu dai gaskiya mun sami wato mummunan fahimta akan menene kuɗi kuma da menene mulki. Yawancin masu mulkin mu suna ganin sun samu wata dama ce ta yin kasuwanci, ko kuma sun samu dama da su tattaro dukiyar al'umma ta zama ta tasu da 'ya'yansu da wasu makamantansu ko wasu na kusa da su. Masu kuɗinmu kuma suna ganin sun samu wata dama ce da za su kecere ni, su nuna wa talaka shi ba komai ba ne ko wani abu makamancin haka. Su kuma talakawa suna ganin sun samu wata dama sun da su talakawa ne da za su zagi shugaban, su zagi mai kuɗi. To sai zaman to babu social cohesion, babu wani abu da yake haɗa kanmu mai tunanin me in mun haɗa kai za mu ji daɗin rayuwar nan, mu nemi duniyarmu da lahirarmu. Sai zaman to mu arewacin Najeriya to kowa zaman 'yan marina muke, da talaka da mai kuɗi da mai mulki, kowa ya tsani kowa. Musamman dai su mai kuɗi da mai mulki wani sa'in suna da inda suke haɗuwa. To amma musamman talaka dai shi da wayanda suke da wancan damammakin, za ki ga ba a wato ga maciji. Kuma wayannan abubuwan da muka samu mummunan fahimtar su, da kuɗin da mulkin da shi kanshi talaucin, ta nan sai muka sauɗe hanya. Duk wannan abubuwan da muka faɗa ba za su sami wato ci gaba ba har sai an sami wato tarbiyya ta su kansu matasan, wannan mindset ɗin da na gaya miki cewa babu. Yanzu duk universities ɗin nan namu da suke cewa suna ba da certificate wai akan knowledge and character, gaskiya I have a doubt.
Baka aminta ba kenan?
Aya, ban aminta da wannan ba. Ana ba da dai ilimi, sorry, ko in ce ana ba da ilimi yawanci, kuma certificate matasan mu suka fi nema, amma character, tarbiyya.
Tarbiyya.
Universities da sauran polytechnics da high institutions na gaba da secondary school suna taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar matasa.
Makarantun gaba da Ta yaya?
Misali, yanzu idan kika je tun daga secondary school ko primary school a makarantar ƙasashen da aka ci gaba, za ki ga akwai wani bayan maki da za a ba yaro na ilimin da yake da shi na jarabawar da yi, to akwai maki na behavior.
Na ɗabi'a.
Na ɗabi'a, ya zama positive ko negative behavior. To wannan ne zai sa idan ko wani kamfani ne ko ta ma'aikata ta zo ɗaukar aiki, kawai ba sai ta tambayi wannan matashin da ya zo interview ba, za ta je makarantar da tun daga primary school har university, za a bibiya tarbiyyarsa take. Kuma shi ma ya sani cewa in bai yi tarbiyya mai kyau ba fa, karatun banza yake har ya gama. Duk ma'aikatar da za ta ɗauke shi aiki sai ta koma history, ta ga yaya ɗabi'arsa take, sannan ta gane za ta iya ɗaukar sa aiki ko ba ta iya ɗaukar sa aiki ba. Da ko ya fita da first class, wannan character ɗin Ko ya fita da sakamakon da ya fi na kowa kyau, to wannan character sai ta hana, sai dai ya zauna ya zama ya fada cikin marasa aikin yi, a ringa taimaka masa tunda suna da social security, a ringa dan bashi wani abu da zai ringa ci abinci yana rayuwa.
Sakamako mafi kyau.
Amma dai ya je ya aiki har ya tara kuɗi, ya yi dukiya mai albarka, to bai ɗauki hanya ba saboda wannan character din. To mu unfortunately, ko dan rashin ƙara gyara curriculum ne da makarantunmu ba sa yi, da tarbiyya, musuluncinmu, addininmu da al'adarmu ce take dama gyaran tarbiyyar matasa. Shi yasa ya zamanto a university a da lecturori ba su da wani headache, ba su da wani ciwon kan na cewa sai sun kula da tarbiyyar matasan nan. Za su ba su ilimi, su ba su certificate, su fito. In kin ga tarbiyya ta sa matashi bai karatu ba, to ba ƙaramin gunduma wani abin tsiyaye ba, shine za a yi expelling din shi ko rustication ko wani abu makamancin haka. Amma ƙananan ƙananan negative behaviors wanda da very important, suna da amfani wajen Suna da muhimmanci wajen inda zai je nan gaba da future din shi, me zai zama nan gaba.
Suna da muhimmanci.
Shi yasa zaki ga an samu daga nan sai a samu wasu 'yan siyasa, musamman wanda suke irin unionism na university.
Kungiyoyi.
Kungiyoyi yawanci su ne suke fitowa daga nan, su kuma su zama 'yan siyasan mu. Daga nan sai ki ga shikenan ya zama shine dan majalisar ku. Daga nan sai ya zama senate president ko wani abu makamancin haka, wata ran ma a samu shugaban kasan daga ciki. To ta yaya wanda ba a kula da tarbiyyarsa ba zai zo har ya zo ya mulke ku, kuna ji kuna gani, kuma kuna ganin wannan tsarin da aka biyo da shi wanda ba a kula da tarbiyyar nan? To wannan shine yasa sai zamanto wanda suke fitowa ma da first class din, wanda suke ma samun dama su koyi wato wasu skills, zama professionals ko consultants, to su ma yawanci, ban ce gaba ɗaya ba, sai kiga an fito da su daga high institutions din mu, yawanci suna da ilimin da komai amma ba su da tarbiyya. Wani rashin tarbiyyar kuma shine yake janyowa ba su da patriotism.
Kishin ƙasa.
Ba su da kishin ƙasa. Da haka zancen su tunanin wannan baiwar da Allah ya musu, su ma su reni wasu a ƙasa su zama irin su ko ma su wuce su. Dan duk wanda Allah ya baiwar ya koyi wani abu ko yana da wata baiwar wani har ya zama consultant a wani ɓangare na kasuwanci ko na rayuwar dan adam, to ai ya kamata a ce ya reni wani wanda zai zo ya gaje shi ko ma ya so ya fi shi. To duk irin wannan tarbiyya ce za ta iya sa mutum ya yi wannan tunanin. So sai ya zama to rashin wannan tarbiyyar sai ya lalata duk wani tsari in muka ɗauko shi na ci gaba. Wannan tarbiyyar tana nan, ita ce tools ɗin da idan ba shi da kyau, ba shi da kaifi, to duk wani ci gaba da aka ɗauko sai ya kare. To wannan shine tarkon da muka fada a arewacin Najeriya. Sai ya zamanto muna da professionals, muna da potentials kuma da yawa, amma kowa so yake a ce idan shi medical doctor ne a layin su, ko kuma shi wani lawyer ne, to so yake kullum a dinga misali da shi a layin. Gidan lawyer za a je, ko gidan daktawa ne za a je, ko gidan injiniyawa ne, ko a sama layin injiniyawa ne. To sai da mutum mun zata wai wannan shine hadafin rayuwa ma gaba ɗaya, wanda kuma kuskuren fahimta ne.
Na to, masha Allah. Mai sauraro, yanzu za mu je ga wani batu na daban dangane da batun makarantar da aka samar wanda kai magana akai, informatics, wanda ake haɗaka da ƙasar Singapore. Amma to akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu ɗaliban da suka kammala wannan karatun suke na cewa ba a ɗaukar sa sauran makarantu a ƙasar idan suna so su ci gaba da karatun su. A shan me za ka ce dangane batun haka yake, kuma me ke janyowa, kuma wani ƙoƙari kuke yi domin ganin an ci gaba da ɗaukar su yadda ya kamata?
To alhamdulillah, wannan batu ne mai faɗi wanda kamata a ce shi ma program ɗin kansa akai, saboda ni harkoki na gaba ɗaya ma na Ingausa da na fito da su na koyar da fasahohin zamani a cikin Hausa da kuma sana'o'in da suka dace da fasahohin zamani, saboda irin wancan takaicin da nake da shi ne. Duk da ni ban yi makarantar informatics ba, amma tun da ni ɗan Ringim ne kuma a nan na tashi, na san duk irin wannan ƙorafe-ƙorafen. A cikin family ina ma akwai inda na san sun samu irin wannan challenge din. Sun yi makarantar informatics, sun rasa admission a higher institute, sauran higher institution don su ƙara ilimi. So kuma dama ba science suka yi ba, da haka sun samu challenge saboda mu system ɗinmu bai dace da wannan zamanin ba. Curriculum ɗinmu na makarantu bai dace da wannan zamanin ba, ya kamata a yi updating ɗinsa. Da haka sai kiga yaro ya zama stranded. Maimakon tun da an samu wannan matsalar cewa ga yara sun zo sun koyi harkokin ICT a informatics, kuma suna da damar da za su iya ƙara karatu na nan gaba a cikin university da sauran institutions, sai a kirkiro da wani ko da wani ya remedial studies ne da ya dace da su, tunda shi ICT ba ruwansa da sai kai science. Duk wanda bai kimiyya ba zai iya shigo ICT ya ma zo ya wuce wanda ya kimiyya din. To da sai a samu wani interface na za a ce to ku zo nan ku yi shekara ɗaya a nan ko wani abu makamancin haka. Shi yasa abin da kai shine da aka cire ma remedial irin universities din mu na arewacin Najeriya, saboda su ne za su iya kawo wannan solution din. Duk da cewa a lokacin da muke remedial ma ba a ɗauka wanda bai science bai shigo a remedial ya koma science. Amma to ai to duniya dama shi yasa ake samun ci gaba ai. Shi ne innovation din, ka gano wani abu wanda idan kai zai solve matsalar da kuke da ita a cikin al'umma, sannan kuma zai iya bayar da values, ya bayar da wata riba, saboda ana buƙatar wannan solution din. Shine ya zamanto is viable, zai iya bada riba, kuma akwai feasibility, zai cewa ana buƙatar cewa wannan abin za ku iya yin shi. Da remedial studies ɗin da muke da su da sai a dawo da su a ce to yanzu mun samu wani challenge, akwai matasa, tunda zamani ya sa duk Yaro yana tasowa ma sai kiga ya iya Android phone, yana iya shiga ya wasu abubuwa da da mutum sai ya je computer school kafin ya iya su. To sai a ce tunda akwai wannan matsalar, remedial studies ɗin nan ya zamanto ko mutum bai science bai shigo a koya mai wasu abubuwa da su yake buƙata. Saboda ko a science din in kika koma curriculum da muke da shi yanzu, a yana kiga mutum yana karanta misali engineering, amma akwai courses da yake wanda wannan zamanin baya buƙatar sa in yayi dan in zai engineering. So ba ma kallon irin wani abubuwan a cicciro su dan a samu mafita, ya zama harkokin sun zama so innovative, suna dacewa da zamani, a kirkiro wani abu wanda idan an yi shi zai zama mafita. To kamar yadda na ɗauko miki labarin cewa irin waɗannan yaran da ƙarshe dai idan mutum Allah ya sa ya samu dama ko wani scholarship ko kuma gidansu suna da dama, sai a fitar da shi ƙasar waje, sai ki ga a can kuma an karɓe shi, kuma ya yi digiri, ya masters, har ya PhD, kuma sai ya dawo nan sai a bashi lecturing a nan din. Kuma fa aka hana shi ya zo ya further education saboda informatics sai. To irin wannan matsalolin sai ya zamanto ita kanta informatics din, abin da ya sa matasa suka dinga samun wannan matsalar shine ba a ɗora akan hadafin da aka kawo ta ba. An kawo ta ne akan hadafin cewa idan yara suka yi karatu a nan, za a ɗauke su sai a kai su can Singapore, sai su ƙarasa karatunsu a can. To sai zamanto wannan hadafin ba a cimma wannan burin ba. Ya zamanto kuma akwai a cikin hadafin informatics gaba ɗaya sauran local governments na Jigawa State za a je a buɗe centers, ƙananan centers wanda su ƙarƙashin ta. Kuma duk irin wannan hadafofin da aka ɗauko aka ɗora ta akai, sai zama to ba a cimma wannan burin ba saboda canjin gwamnati ko wani abu makamancin haka. Gwamnatocin baya da suka zo sai suka yi ƙoƙarin yadda za su daƙile, ko kuma in ce su ɗauke kai ma kawai daga kan wannan ci gaba da aka kawo wanda ya dace da fasahar zamani, kuma wanda zai ceci matasanmu daga wancan tsohon tsari na curriculum da mun kasa updating ɗinsa a universities ɗinmu da sauran high institution, wanda kamar rescue mission ne aka kawo ai wannan informatics ɗin zai ceci matasa daga halin da suka shiga na ga fasahar zamani ta tunkaro su har cikin gidajensu, kuma sun fara koyanta, kuma har ma an gano da yawa suna da talent a nan. Da an kai su sai kiga an yi boosting din wannan potential din, an yi wato an yi tapping, an wato buɗo wannan baiwar da Allah ya musu ta wacce ta dace da zamani. Sai kiga kuma wani sai ya zama wannan ce hanyar da zai zama shine Bill Gates ɗinmu na Najeriya, wani ya zama shine sorry, Wani sai ya zama shine Mark Zuckerberg ɗinmu na Najeriya, wani shine zai zama Jeff Bezos ɗinmu na Najeriya, wani to sai zama to wa'annan Bill Gates ɗin da muke da su, da su Jeff Bezos ɗin da muke da su, sai zama to sun tattara a cikin social media, sun buɗe wa kansu universities, suna ba kansu certificate.
Mark Zuckerberg.
Yes, saboda yanzu zaki ga akwai wasu abubuwa da ake ta fitowa da su wanda zaki ga wai wani group ne na Stingy Men of Association of Nigeria, wasu wane ne. To wannan ba abin da yake nuna.
Kana nufin ba sa amfani da shafukan yadda
Ba sa amfani da shafukan yadda ya kamata. Suna amfani da shi ne don nishaɗi. Nishaɗi kuma ba a ce kar mutum ya nishaɗi ba, amma ya yi shi with sense of direction.
Na to na
To abin da nake nufi, wancan university din da aka hana su shiga, da har wanda kuma sun samu shiga university amma ba a ba su abin da ya dace da zamanin ba, sai zaman to sun shiga social media. Ita kuma social media nan, gurare kamar irin su Facebook, suna amfani da psychology ne. Saboda za a ce ma, "What is in your mind?" Kana buɗe Facebook, a profile ɗinka abin da zaka fara gani kenan. To psychological suna communicating ne da subconscious mind ɗinka, cewa tambayar ka ake, me a zuciyarka? To ina zaman lafiya? Kowa ya faɗi abin da yake zuciyar shi. Ai akwai hikimar da Allah ya sa ya ɓoye karatun cikin zuciya. Da Allah ya ga dama sai ya screen a goshi, duk tunanin da kake ringa wucewa kowa yana karantawa. To amma su suka amfani da psychology cewa waccan hikimar da aka ɓoye da za a fito da ita, to su kuma suna da wasu damammaki da za su iya yin data collection, su data harvesting, su gano halin da kuke ciki, su gano ya za su ci riba da ku, in ma kasara ku ake so a yi, ga hanyar da za a bi. Duk bayanan ku na security da tattalin arziki da tarbiyya da komai yana kan social media. To sai ya zama to wancan rashin amfani da damar da muka yi da ita ta amfani da su informatics a solve wayannan matsalolin, sai zama mana ya zama ita ce hanyar ma da ya zama weak point ɗinmu.
Duk tasgaran da muke samu ta wannan hanya ce. Sai matasa suka shiga suka yi dandazo a cikin kafofin Sada zumunta, ya zama sun buɗe kansu universities din da muka ki buɗewa da suka dace da zamani, ko kuma updating ɗin curriculum ɗin damu da muka ki a high institutions ɗinmu ya dace da zamani.
sada zumunta.
Sai matasa suka yi wa kansu universities, suka ba wa kansu certificate, kuma ya zama to ba su da wani abu sai dai a yi ta yin nishaɗi 24/7. Ya zama to mutum bai fahimci ma inda rayuwa take ta sa gaba ba. A tunanin shi a yi ta nishaɗi, a yi ta nishaɗi har kullum, a yi ta nishaɗi shikenan. Don haka duk abin da ya zo zai iya farautarsa ya shiga cikin harkar insurgency da sauransu. Kuma gwamnatocinmu, saboda wancan rashin good leadership din da yawanci muke da shi, sai ya zamanto su kuma ba su kalli wannan da ido na basira su tunanin wannan abin da yake faruwa da wani nishaɗin da muke gani ana yi a social media time bomb ne. Sai an yi wato streamlining din shi, an seta shi, ya zamanto matasan da muke da su fa wato arziki ne wanda ya fi na man fetur ɗin da muke ta. Shi yasa akwai yaran da zaki ga sun kera abu, duk da a social media akwai abubuwa na alkhairi. Ni a social media yawanci mutane suka san business da nake yi. A nan nake marketing. Duk yawancin customers ɗina a nan suke gani na, su ga abubuwan da nake yi, su kira ni na zo ne musu installation na samu riba. To amma sai ki ga akwai matasan da su ma za su shigo social media din da wasu abubuwa da suka kirkiro. Misali, akwai yaron da ya kirkiro wasu abubuwa da suka yi dace da kamar aviation, wanda za su taimaka harkar aviation ko wani abu makamancin haka. Zai fito social media ko ya fito gidan rediyo ya ce ya kirkiri kaza, amma gwamnati ta ki bashi aiki. Me ya haɗa ka kirkiri kaza da gwamnati da kuma aikin gwamnati? Ai ba abin da ya haɗa su.
Tallafi yake nufi, tallafi.
Baya buƙatar tallafin kowa. In fact, ba zan ce baya buƙatar tallafin kowa in general ba, amma a dai farkon farawa ba a game abin nan zai haifar ba. You don't expect wata gwamnati ta zo taimake ka, amma idan ka fara, jajircewa ka ce za ta sa a fara ganin wannan outcomes din, cewa idan aka fito da shi aka bunƙasa shi, ba kai kaɗai zai taimaka ba, zai taimaki al'umma gaba ɗaya. Amma saboda ka zo ka sami misali reverse engineering ma muke cewa wannan professional, ba kirkire kirkire ba ne. Mutum ya zo ya sami gwangwanin a daidaita sahu, ya sa masa fanka a sama, ya yi masa wata taya da ta kama da ta, ko ya masa wasu fuka-fukai, ko in ce mazauni da ya kama da na helicopter, sai a ce a ya kirkiro helicopter. Ai ba kirkiro helicopter yau, wannan reverse engineering muke ce mishi. Da helicopter nan ma zai tashi ya riga kai mutane gona, a ce iya daji aka bashi dama ya riga ɗaukan mutane daga ƙauye zuwa wani ƙauyen, to ba kirkiro shi ba, ya yi reverse engineering ne. Ya yi shi ne a daidai tattalin arzikinmu da ba za mu iya siyan helicopter mai aikin gona da shi ba, ko kuma a ce wani drone yayi wanda zai riƙa surveillance, kuma wannan drone
zai mara matuki.
Yawan wanda zai riƙa misali fesa magani a gona ko wani abu makamancin haka. Shi ma ba kirkiro shi ba, shi fara kirkirowa ba, reverse engineering ne. Ya samo dai technology daga waɗanda suka yi shi, sai ya dawo ya saisaita shi yadda zai dace da tattalin arzikin mutane, yadda za su riƙa siya.
Filin ɗaukar waje, tattaunawa da Injiniya Mustapha Habu Ringim akan batu na harkokin kirkire-kirkire da kuma fasahar zamani.